الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 23 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan uku 2026 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda wannan ne majalisi na 61 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 23 a cikin wannan wata. Muna cikin aya ta 101. Kafin malam ya karanta, akwai yan uwa da suka aiko tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya akan hukuncin bashi. Mutum ne ka karɓi rancen kuɗi a wajensa, bayan lokacin biya ya yi, sai zamo kai ka manta abin da ka karɓa, wai shi ma kuma ya manta abin da ya bayar. Kowanne ya mance, da wanda ya karɓa da wanda ya bayar duka sun manta adadin kuɗin. To waya ya kamata su warware wannan matsala? To shi bashi idan an manta shi, abu na farko za a ɗauki lokaci ana tunani da bincike don ƙoƙarin gano nawa ne. Yanzu mun kasa ganowa, yanzu mu koma gida nan da kwana 2 mu yi ta tunani, tana iya mu tuno, ko ni in tuno ko kai ka tuno. In akwai wani da aka yi a gabansa a nemo shi, shi ma ka tuna ranar nan mun yi kaza, mun yi kaza. A bi duk hanyoyin da ya kamata a bi don a tuna. To idan ya ta'azzara, an yi an yi a tuna, an kasa tunawa, to wannan sai a dawo a yi sulhu. Dole sai a dawo sulhu. Sulhun da za a yi kuma su ne su yi muwafaka akan abin da shi zai ji ya gamsu, shi ma wancan ya ji ya gamsu. Haka sulhu za su yi akan wannan, sai ya ba shi adadin da shi zai ji ya barrantar da zummarsa, shi ma wancan kuma ya ji ya gamsu an ba shi haƙƙinsa. In sun yi wannan shine abin da suke iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mai tambaya na biyu yana tambaya akan yana da shago wanda a cikin shagon akwai injina da yake yin aiki da su na buga takardu da sauransu. Akwai inji guda ma wanda farashinsa zai iya kai miliyan 2. Sannan kuma ga mota da ake aiki da ita, ana kai ana kawowa. Ma'ana dai idan an tattara kuɗin motan nan da injinan da suke cikin na'urorin da suke cikin shagon, to kuɗin zai iya kai sama da miliyan 2. Shi ne ke tambaya wai in akwai zakka a kansa. To amsa akan wannan, idan injunan na aiki ne na neman kuɗi, su wannan babu zakka a kansu. Idan injina ne na aiki kawai, an tanade su ne don neman kuɗi, ana buga takardu da su, ana neman kuɗi da sauran ayyuka da ake yi. Ita ma mota ta aiki ce, a ɗauki takardun a kai wuri kaza a dawo, a ɗauko kaza a kawo, waɗanda dukansu ba su da zakka. Kuɗin da aka samu da wannan injinan aka tara su suka kai nisabi suka shekara, to su ne za a fitar wa zakka, kuɗin da aka samu. Amma idan injinan na saidawa ne, sayowa yake yi ya kawo shagon sai ya saida, sannan in sun ƙare ya koma ya sake sayowa ya saida, Wannan sun shiga cikin ururu tijara. Idan lokacin zakka yayi, har da su za a lissafa kimar su, yadda ake saida su, sai a hada da sauran kuɗin, sai a fitar da zakka. Amma idan injuna ne kawai na aiki, an tanade su ne don aiki, ba wai don a saye a sayar ba, ba na saye da sayarwa ba ne, ba an saye su don a sayar ba ne, an saye su ne don a yi aiki da su, an saye su don a yi aiki da su. To wannan babu zakka a kansu. Ina ɗan son in samu ƙarin natsuwa kaɗan. Mai tambaya na uku yana tambaya akan hukuncin ƙiyamun laili. Matarsa ta je makaranta, to duk abin da aka koyo musu a makaranta, in ta zo gida yana tambayar ta ta gaya masa. Wurin nan sai ta zo da sabon karatu cewa malaminsu ya ce idan ma mutum ya yi sallar isha'i a lokacinta, to ba ma sai ya yi ƙiyamun laili ba, ana ba shi ladan wanda ya yi ƙiyamun laili. Mai malaminsu ya gaya musu wannan a makaranta. Kenan mijin nata ya huta kenan da tahiya ƙiyamun laili, tun daga wata falala ta samu. To akwai hadisi mai kama da wannan. Shi hadisin ba cewa in an yi sallah a lokacin ta ba, cewa man sallal isha'a fi jama'atin ka annama qama nisfal layli, abin nan qama nisfa laylatin, wa man salla subha fi jama'atin fa ka'annama salla al-layla kullahu. Wannan arwayar Muslim kenan, hadisin Usman bin Affan. Muslim ya fitar da shi da lamba 656. Yace man sallar isha'a fi jama'atin, duk wanda ya sallar isha'a cikin jam'i, ka annama qama nisfa laylati, to kamar wanda ya kiyamul lailin rabin dare ne. Wa man sallar subha fi jama'atin, idan asuba ta yi kuma sai ya sallaci asuba a cikin jam'i, fa ka annama sallar laila kullahu, to kamar ya sallaci daren ne gaba ɗayansa. Ruwayar Abu Dawud sai ta fito da abin fili, idan ya haɗa isha'i da asubar da ta biyo bayan wannan isha'in, to za a rubuta masa ladan wanda ya sallaci dare gaba ɗayansa. Ya sallaci isha'i a cikin jam'i, sannan kuma sai ya sallaci asuban da ta biyo bayan wannan isha ɗin, to za a rubuta masa wanda ladan wanda ya yi kiyamun laili, ma'ana ya kwana dare yana sallah tun farkon daren har ƙarshen sa, za a rubuta masa wannan ladan. To hadisin malamai suna kawo shi ne a babun nuna falalar sallar jam'i, a nan suke kawo shi, suna kawo shi a babun nuna falalar sallar jam'i. So ake a nuna maka falalar sallar jam'i a masallaci, musamman kuma a ce sallar asuba da sallar isha, don su ne waɗanda ake nauyin jiki wajen sallatar su a cikin jam'i. Za ka ga wani baya iya fitowa ya sallar isha'i a cikin jam'i, wani kuma baya iya fitowa ya sallar asuba a cikin jam'i. To sai aka faɗi wannan falalan domin a kwaɗaitar da masu imani, masu kwaɗayin lada, halartar wa'innan sallolin, sallar isha a jam'i da kuma sallar asuba. Mata ma kuma idan sun yi sallar a cikin jam'i suna da wannan ladan. Ko da a gidansu ne suka yi sallah a cikin jam'i a gidanta tare da 'ya'yanta da iyalinta, shi ma dai suna da wannan ladan sun yi isha'i da sallan asuba. Amma wannan baya kore qiyamul layli, baya cewa kuma shikenan an ɗauke maka qiyamul layli, ba abin da hadisin yake nufi kenan ba. Wannan wata falala ce, kayi ka samu wannan falalar, sannan idan lokacin tahajjudi yayi ka je ka yi tahajjud kuma ka samu wata falala. Dama wata ne na neman lada, ba a cewa shikenan ya ɗauke maka. Manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayi wani dare a cikin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. To kaga idan kai kiyamul lailin zaka samu wannan garabasa, in kuma kai isha'in a cikin jam'i, kai asuba a cikin jam'i, shi ma kuma zaka samu wancan ladan. Wannan baya hana wannan. Mai imani, mai takawa, mai kwaɗayin lada shi yake ƙoƙarin ya ga yayi kowanne daga cikin abubuwa masu falala da shari'a ta zo da su. Sai nasiha a 'yan agaji da wanda suke kula da tsaftar masallaci, wanda suke kula da share masallacin nan kullum. In kun zo masallaci, alhamdulillah, za ku gan shi tsaf tsaf, za ka gan shi a share, a wanke, yana ƙanshi. Allah ya saka musu da alkhairi.
To sun ce a yi nasiha ga wasu kazamai da suke zuwa masallacin suna cire akahi. Sai mutum ya cire akaiwarsa a cikin masallacin ya yadda, wani ya ɓamɓaro fatar kafarsa, wani kaushi da ya taho da shi tun daga ƙauyensu, ya rasa inda zai zuwa ya cire wannan kaushin, sai ya zo nan ya cire shi yadda a masallaci. Suna cikin shara sai ta ci karo da bakin fata, wanda in an dafa ma mutum shi sai su yi daidai da wani babbaken fata, wani ya cire fatar kafarsa, kaushi ya yadda a cikin masallaci. A wannan kazanta ne, wani ya cire aka yi ya yadda, wani ya cire kaza yadda a masallaci. Masallaci ba wurin kazanta da najasa ba ne. Wannan abubuwa idan ka cire su sun zama najasa. Aka yi fa a jikinka kana cire ta ta zama najasa. Fatar jikinka kana cire ta ta rabu da jikinka ta zama najasa. Gashin kanka kana aske shi ya rabu da kanka shi ma haka. Kenan wa'annan abubuwa bai kamata ana zubar da su a cikin masallaci ba. Ko wanda zai kako yawu sai ya babbaka tafi, duk ana samun wannan. In ya kako yawu sai ya daga tafi sai ya zuba sai ya dora tafin ya danne, sai an zo gogiya sai a ga majina kasan tafi. Kuma duk a cikin masallaci, ɗakin Allah. In a ɗakin matarsa ne ba zai yi wannan ba, amma ɗakin Allah ya zo yana yin wannan ƙazantar. To wallahi ku ji tsoron Allah. Duk abin da kake yi Allah yana ganin ka. Ku ji tsoron Allah, ku kula da tsabtar masallaci. Masallaci abin girmamawa ne. Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama sha'air, hanyoyi na Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana daga cikin wato takawar zuci, abin da yake nuna tsoron Allah. Wanda kuma bai girmama sha'air Allah ba, kamar irin masallatai da sauransu, wannan alama ce na babu takawa a zuciyarsa. Allah ya samu dace. Malam zai karanta wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin azim. Wannan ayar mun faro karatunta a jiya, inda Allah ta'ala yake cewa kuma daga waɗanda suke gefen ku min al-a'rabi, na larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai, wa min ahli al-madina, haka daga cikin mutanen Madina akwai munafikai, maradu ala nifaqi, sun goge akan munafirci, sun iya shi sosai, la ta'lamuhum, kai baka sanin su ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nahnu na'lamuhum, mu ne muke sanin su, inji Allah. Ma'ana wa'annan munafikan saboda gogewarsu da ƙwarewarsu ta fuskar munafurci baka ma iya gane su. Allah ya ce mu ne muke sanin su. To a jiya muka fara magana akan cewa wannan ayar tana nuna mana cewa ashe a cikin muhajirai wanda suka yi hijira daga garuruwansu suka dawo Madina babu munafikai. Munafikai an same su ne a cikin al'arab, larabawan ƙauye, ƙauyen Madina, da kuma mutanen da suke cikin Madina, wa min ahlil Madina. Wani a cikinsu ne aka samu munafurci. Munafurcin kuma ya samo asali ne tun daga lokacin da Madina ta zamo garin musulunci, ta zamo daula ta musulunci. Daga nan ake kulla yaƙi, a je a yaƙi duk wanda za a yaƙa. Idan an yi yaƙin kuma nan ake dawowa a tare. Ya zama kamar gida ne da suke shigewa su fake. Sannan manyan ƙabilun da suke Madina sun karɓi musulunci, galibinsu Ausu da Khazraj sun karɓi addinin musulunci. To sauran waɗanda ba su karɓa ba, idan suka ci gaba da zama akan kafircinsu, to suna ganin idan an zo yaƙar mushrikai za a haɗa hadda su, kun ba za a mu'amalce su abin nan mu'amala mai kyau ba irin wadda suke so. To shine sai suka raba kafa, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi ana shirin za a naɗa shi shine shugaba. An yi wani sulhu Kabilan Khazraj daman ta fi yawan jama'a kuma ta fi ƙarfi. To an shirya za a ɗora shi shine shugaban Ausu da Khazraj gaba ɗaya, kamar shine shugaban Madina. Ana ta wannan shirin sai manzo Allah ya hijira. To sai wannan maganan ta kwana, tunda an samu ga shugaba na duk duniya, to me za a yi kuma akan maganan wani shugaban Ausu da Khazraj ko wani shugaban Madina? Sai aka daina wannan magana. To wannan abun sai ya masa ciwo, ga shugabanci ya samu kuma manzo Allah ya yi dalilin ya rasa wannan shugabancin. To sai kullaci manzon Allah a zuciyarsa. To daga nan kuma sai yake ganin idan bai karɓi addinin musulunci ba kuma matsala ne, zai rasa mutuncinsa ko ma zai rasa rayuwarsa ko wani abu irin wannan. To sai zo ya karɓi musuluncin a munafirce, da niyyar ya yi amfani da wannan damar ya kulla wa musuluncin zagon ƙasa, ya kulla wa manzon Allah zagon ƙasa har a kawo ƙarshen musuluncin, sannan ya dawo ya ci gaba da shugabancinsa da yake nema. Kuma ya samu mataimaka da suka taimaka masa akan wannan. To duk waɗanda suka munafurce, dalilin su na yin munafurci shine wannan, so suke su ɓoye kafircinsu ƙarƙashin bayyana imani da suka yi, saboda a mu'amalce su a matsayin musulmi. Wasu dan tsoro, wasu dan taƙiyya, shine ɓoye kafirci, kamar da 'yan Shi'a suke yi, su ɓoye kafirci amma sai su bayyana muku musulunci. A zahiri kuna ganin su musulmi. Haka idan kai wawa ne gaɓo, ba karatu kake yi ba, baka je ka karanci tarihin su ba, sai ka riƙa ganin su a matsayin musulmi ne. Amma wannan musuluncin nasu a zahiri ne, amma can ƙarƙashin ƙasa baƙaƙen arna ne. Wannan shine aƙidar Shi'a, shine abin da suke kira taqiyya. To irin wannan ne abin da munafiki suke. Ba wanda zai, duk wanda kaga yana wato goyon bayan wato rafidi, to bai karanta littafin Minhajul Muslim na Ibn Taymiyyah ba ne. Ka je ka karanta Minhajus Sunna, ka je ka karanta littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Wannan littafin idan ka karance shi, ba yadda za a yi ka dawo kuma ka ji wai kana kallon wani rafidi a matsayin musulmi. Duk wanda yake kallon su a matsayin musulmi bai karanta Minhajus Sunna ba. Don haka suna bayyana musuluncin ne kawai a zahiri na yaudara, amma ƙarƙashin ƙasa abin da suke ɓoye da shi shine kafirci. To wannan ita ce ɗabi'ar munafikai. Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 7, shafi na 214, ya ce lamma kashafa Allahu al-munafiqina bi surati Bara'a bi qawlihi wa minhum wa minhum. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya yayi al'amarin munafikai, ya tona asirin su da wannan sura ta Bara'a, a inda yi ta cewa wa minhum wa minhum wa minhum, mun yi ta karantawa. Sara yu'rafu nifaqu nasin minhum lam yu'rafu nifaquhum qabla dhalik. Wannan minhum minhum din sai ta janyo ake gano munafurcin wa'insu mutane wanda kafin wannan wa minhum wa minhum din ba a san cewa su munafikai ba ne. Sai da wannan wa minhum wa minhum din ta zo, sai aka gano wasu daga cikin su. Kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka sanin su, mu ne muke sanin su. Yace fa inna Allah wasafahum bi sifatin alimaha an-nasu minhum. Allah ya sifata munafikai da wa'insu sifofi a cikin suratu Bara'a, ƙarƙashin wa minhum wa minhum ɗin nan, daga cikin su akwai masu kaza, daga cikin su akwai masu kaza. Sai Allah ya sifata munafikai da wato wasu abin nan, fa inna Allah wasafahum bi sifatin alimaha an-nas. Sai Allah ya sifata munafikai da wa'insu sifofi da mutane suka gano su da ita. Wa ma kana nasu yajzimuna bi annaha mustalzimatun li nifaqihim. A baya mutane ba su da tabbacin cewa wa'annan sifofin suna tabbatar da munafircin wa'annan mutanen. Wa in kana ba'duhum yadhunnu dhalika, ko duk da wasu suna zaton haka, wa ba'duhum ya'lamu, wasu ma sun san haka, amma falam yakun nifaquhum ma'luman inda al-jama'a. Munafircin su bai zama sananne ba a wajen mutane sai lokacin da Alqur'ani ya sauka. Bi khilafi halihim lamma nazala alquran, sabanin halin su a yayin da Alqur'ani ya sauka. Da Alqur'ani ya sauka, to a lokacin ne ya zo da wasu alamomi wanda da su aka yi ta gano munafikai waɗanda aka same su da wa'annan alamomi. Faɗin Allah ta'ala la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wannan baya kore faɗin Allah ta'ala da ya faɗa a cikin suratu Muhammad, walau nasha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. A can Allah ya ce walau nasha'u, inda mun ga dama, inda mun yi nufi, la'arainakahum, da mun nuna maka munafikan nan ɗaya bayan ɗaya, Wane munafiki ne, wane munafiki ne, da sunayensu. Fala ta'rifannahum bisimahum, Allah ya ce kuma tabbas za ka san su da alamominsu. Ma'ana Allah zai ta faɗar alamominsu a Qur'ani, ta wa'innan alamomin za ka riƙa gano su. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, kuma lallai za ka san su, ka gane su ta tuntuɓan harshe, ta tuntuɓan harshe. Saboda koyaushe in aka samu rashin dacewa tsakanin zuciya da harshe, harshe yakan kuskure, saboda baki ne yake so ya faɗi abin da ba shi ne a zuciya ba. To sai wani lokacin sai bakin ya kuskure, sai ya faɗi wani abu da shi ne a cikin zuciya. Da wannan sai a gano ashe wannan munafiki ne, sai ya isa musu da baka, sai ya tsaya yana ku tsaya, sabaqul lisani ne, sabaqul lisani. Amma tuni an riga an gane cewa munafiki ne saboda wannan kalmar da ya faɗa. Yace li anna hadha min babi tawassumi fihim bi sifatin yu'rafuna biha. Saboda ita wannan ayar da ta zo a cikin suratul Muhammad ta zo ne a babun wato bayyana wa'insu sifofi da za a gano munafukan da wa'innan sifofin. La annahu ya'rifu jami'a man indahu min ahli nifaqi war raibi ala ta'yin. Ba wai ayar tana nufin manzo Allah zai san kowa daga cikin munafikai da suke tare da shi ta fuskar ayyanawa, ya gane wane da kansa munafiki ne, wane ma da sunansa munafiki ne. Ba wannan ayar take nufi ba. Abinda ayar take nufi, za a zo da wa'insu sifofi, wa'insu alamomi, wanda da wa'innan alamomin za ka riƙa gane su. Fala ta'rifannahum bi simahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Wasu daga cikin malamai suka ce la tana abin nan la tanafiya li'anna, suka ce babu cin karo, la tanafiya li'anna ayatan nafi nazalat qabla ayatil isbat. Suka ce saboda ayar da ta zo da korewa ta riga sauka kafin ayar da ta zo da tabbatarwa. Ita aya wannan da muke karatu a cikinta, wannan ta cikin suratul Tauba, ta zo da korewa, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, baka san su ba, baka sanin su. Ta cikin suratul Muhammad ta zo da tabbatarwa, fala ta'rifannahum bisimahum. Suka ce kaga babu cin karo, saboda wadda ta ko abin nan, fala araftahum jan, fala araftahum bisimahum walau nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum. Inda mun yi nufi, to ai da mun nuna maka su, sannan kuma da ka san su da alamomin su. Kaga wannan tana nuna cewa, ko kuma tana tabbatar da cewa manzon Allah zai san wa'insu daga ciki ta hanyar wa'insu alamomi da Allah subhanahu wataala ya bayyana, da wa'insu sifofi da Allah subhanahu wataala ya sifata su da su. Sai zama kaga babu cin karo tsakanin wannan da waccan. A nan muke fahimtar cewa ashe baya dacewa mutum ya bijiro kansa zuwa ga da'awar sanin ilimin wasu abubuwa da suke ɓoye a cikin zukatan bayin Allah, ka nuna cewa ka san abin da yake cikin zuciyar mutum ba tare da kaga wata alama wadda wannan alaman take nuni zuwa ga abin da yake cikin zuciya. Akwai alamomi da in an gani a tare da mutum ana kyautata masa zaton cewa mumini ne. Akwai kuma alamomi da an gane su tare da mutum ana munana masa zaton cewa wannan fasiki ne ko munafiki. Amma ba tare da kaga wa'annan alamomin ba a tare da mutum, to ba za ka iya hukunta shi a matsayin cewa kaza ne ko kaza ne ba. Sai zama wannan dalili ne da kuma raddi akan wanda suke riya cewa su saboda tsabtar zuciya da suke da shi da kuma tuɓe kansu da suka yi daga dukkan wasu shagulgulla na rayuwa, suka fuskanci Allah gadan-gadan, ba ruwansu da duniya. To wannan tsabtar zuciya da suka samu yana ba su damar su riƙa gano wasu abubuwa da suke ɓoye, wanda suke cewa kashafi. Ana musu mukashafa, suna gano wasu abubuwa da suke ɓoye. Wani zai iya kallon ka haka kawai saboda kashafi da tsarkin zuciya, kawai sai gane cewa kai ɗan wuta ne, ko ya gane cewa kai ɗan aljanna ne, ko ya gano cewa kai munafiki ne, ko ya gano cewa kai mumini ne. Sufaye suna da wannan aƙidar, masu aƙida ta sufanci suna ganin idan mutum ya tuɓe kansa daga dukkan wasu shagulgullan duniya, ya mai da kai zuwa, ya mai da hankali ga abin da ya shafi zallar addini da zikiri da ambaton Allah, Ya samu tsaftar zuciya, zuciyarsa ta tsabtatu, ta zama kamar kwalba, to daga ciki zai riƙa hango abubuwan da kai zuciyanka take da baki, take da datti, ba za ka iya ganowa ba. Sai ta ganin wasu abubuwa da suke ɓoye ta dalilin wannan tsaftar zuciyar. To wannan ayar tana nuna, tana yin raddi akan wannan. Akwai wanda ya fi manzon Allah tsaftar zuciya? Akwai wanda ya fi manzon Allah tsaftar zuciya? Babu. Amma ya aka bai gano wa'annan munafikan ba, wanda Allah ya ce la ta'lamuhum, kai baka sanin su? Ya nuna shi tsaftar zuciya baya sa ka gano wani abu na gaibi da yake ɓoye, sai idan Allah ne ya bayyana maka. Sai da Allah ya saukar da ayoyi ya bayyana masa munafikai da alamominsu, sannan ya gane su. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa duk masu da'awar sanin gaibi, to wannan suna ƙoƙarin kamanta kansu da Allah ne, suna ƙoƙarin tarayya da Allah a cikin wata sifar da shi kaɗai ya abin nan, shi kaɗai yake da wannan sifar. Suna ƙoƙarin su yi tarayya da shi a cikin wannan sifar. Shi yasa da'awar sanin ilimin gaibi shirka ne. Abdurrazzaq da Ibn al-Munzir sun fitar da wani asar daga Qatada, yana cewa ma babu aqwamin yatakallafuna 'ala nasi, wai ce me ya samu wa'insu mutane suke kallafa wa mutane, yaquluna, suke cewa fulanun fil janna wa fulanun fil nar, wane yana aljanna, wane yana wuta. Fa idza sa'alta ahadahum an nafsihi qala la adri. Yace da zaka tambayi ɗayan su, to kai kana ina, kai wuta kake ko aljanna? Zai ce ban sani ba. Yace la amri la anta bi nafsika a'lamu minka bi a'malin nas. Yace tabbas kai kafi sanin kanka, kafi sanin kanka fiye da masaniyarka game da ayyukan mutane. Kafin ka san wane yana wuta ko yana aljanna, kai ka fara sanin kanka, kai kana ina. Yace walaqad takallafta shay'an ma takallafahu nabiyyun. Yanzu ka kallafa wa kanka wani abin da babu wani annabin da ya kallafa wa kansa shi. Faqad qala Nuhu alaihi salam, annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa ma ilmi bima kanu ya'malu, ni ba ni da masaniya, ba ni da ilimi game da abin da suka kasance suna aikatawa, in ji annabi Nuhu. Kai kuma ka ce kai ka sani. Wa qala Shu'aibun, shi kuma Shu'aibu ya ce wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni Allah bai aiko ni in zama mai tsaro akan ku ba, ina sa ido ina gane aikin wane da aikin wane, wane dan wuta ne, wane dan aljanna ne. A'a, aiki na shine isar da sako. Yace kuma wa qala Allah ta'ala li nabiyhi Muhammadin, duk wannan yaji Qatada, manzon Allah ya ce wa annabinsa Muhammadu, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ba ka sanin su, mu ne muke sanin su. Annabawa ma ba su kallafa wa kansu wato wannan cewa suna sanin abin da yake ɓoye, su gano wane munafiki ne, wane mumini ne, wane dan aljanna ne, wane dan wuta ne, ba tare da Allah ya bayyana musu hakan ba. To balantana wani wanda ba annabawa ba. Allah ta'ala ya ce wa'annan munafikan saboda gogewa a wajen munafurci har ya kasance kai baka iya gane su, amma mu muna sanin su. Sanu'adhibuhum marratayn, za mu yi musu azaba karo biyu. Ai sanu'adhibu haula alladhina maradu ala an-nifaq fi dunya wa fil qabr, za mu yi musu azaba a duniya kuma za mu yi musu azaba a cikin kabari. Daga cikin malaman tafsiri da suka zaɓi wannan fassara da na yi cewa marrataini ɗin nan ana nufin azaban farko a duniya wanda za a yi musu a duniya, ta biyun kuma wanda za a yi musu a cikin kabari, akwai Ibnu Jarir a tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 644 zuwa shafi na 649. Haka tafsirin Ibnu Kathir, Ibnu Kasir yana ya tafi akan wannan a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 205. Daga cikin magabata waɗanda suka tafi akan wannan cewa azaban farko ana nufin azaban duniya, ta biyun kuma ana nufin azabar kabari, akwai Ibn Abbas radiyallahu anhuma, akwai Mujahid wa Muqatil bin Sulaiman, tare da saɓani da suka yi wajen bayyana surar azabar duniya. To ita azaban ta duniyar ya za a yi musu ita? Ibn Abbas ya ce huwa fadihatuhum bin nifaqi, azabar shine a tona asirin su a gane cewa munafikai ne, su zama mujiya a cikin mutane, su zama ababen ƙi, ababen kausasa magana a kansu. Wannan shine azabar da za a yi musu. Don shi munafiki da zarar an gano munafiki ne, to kamar tsuntsu ne an karya masa fika-fiki, Kamar tsuntsu ne a kama shi a karya fuka-fukansa, ba abin da zai iya yi. To haka munafiki idan an gano shi, munafiki zai ta cin karansa babu babbaka, ya haɗa wancan, ya kwaɗa, ya kwatsa wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. Zai yi wannan kafin a gano shi, amma ana gano shi shikenan salinsa ya karu, kowa zai tsane shi kuma kowa zai yi ta gudunsa. To wannan shine azabar da za a yi musu, inji Ibn Abbas. A wata ruwaya Ibn Abbas ya ce iqamatul hududi alaihim, shine tsayar da haddiddika da za a yi a kansu, da za su yi ta faɗar abubuwa da zai janyo a tsayar musu da haddi. Shi kuma Mujahid ya ce alju'u, shine za a haɗa su da yunwa. Muqatil bin Sulaiman ya ce indal mauti, ana nufin za a yi musu azabar ne a lokacin mutuwa. Tadribul mala'ikatu wujuhahum wa adbarahum, mala'iku za su yi ta dukan fuskokinsu da bayayyakinsu. Allah ta'ala ya ce walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti, idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim absutu abinna akhruju anfusakum al-yawma tujzauna adhab al-huni bima kuntum tastakbiruna ala Allah bighayri al-haqqi wa bima kuntum tastakbirun wa bima kuntum tafsuqun. Ni namanta falyawma tujzauna adhab al-huni bima kuntum tastakbiruna ala Allah bighayri al-haqq, zuwa ƙarshen ayar, na manci ƙarshen. Allah ta'ala ya ce da ce za a nuna maka ka gani, wato a lokacin da azzaluman nan suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, alhali mala'iku suna masu shimfiɗa hannayen suna ta dukansu, akhruju anfusakum, ana cewa ku fiddo da rayukanku da kanku ku ba mu, kai da kanka ka fiddo ranka. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za ku ɗanɗani azaba ta wulaƙanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haq, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haq, saboda abinda ko kasance kuna faɗa ga Allah wanda ba gaskiya ba, wa bima kuntum tastakbirun, kuma saboda abinda ko kasance kuna yi na girman kai. Wannan shine azabar da za a yi musu, inji Muqatil bin Sulaiman. Wannan ita ce azaba a duniya da malamai suka faɗa. Daga cikin magabata akwai wanda suke ganin azabar da aka ce za a yi musu azaba karo biyu, duk da akwai as-Sa'alabi, shi ma a tafsirinsa yana ganin wato yawa yawan malaman tafsiri sun tafi akan azabar tsakiya ita ce azaban kabari. An ce sanu azibuhum marratayn, za mu musu azaba karo biyu, sannan kuma a mayar da su zuwa ga azaba wadda take mai raɗaɗi. Yana azaba uku aka ambata, biyu sannan ga ta lahira. To wannan biyun ɗaya a duniya, ta biyun kuma a kabari, ta ukun kuma shine za a yi musu ita a lahira. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce al-muradu bil marrataini, abinda ake nufi cewa za a yi musu azaba karo biyu shine taksiru ta'dhibihim, ma'ana za a yawaita azabtar da su, wa takarruruhu fi dunya marratan ba'da marra, za a yi ta maimaita azabar a duniya karo bayan karo, a yi musu wata azabar ta wuce, a sake musu wata ta wuce, shine ake nufi da marrataini. Wanda cikin wanda suka tafi zuwa ga wannan fassarar akwai Shaukani a tafsirin sa juz'i na 2 shafin 454, akwai Ibn Ashur a tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 20. Amma magana mafi ƙarfi shine wacce magana ta farko na malamai, azaban farko a duniya, ta biyun a cikin kabari. Ce zama wannan ayar tana tabbatar da azaba a cikin kabari, wanda aka samu wasu daga cikin masu gurɓatacciyar aƙida suna inkarin wannan azaba ta kabari. Ay haula al munafiquna alladhina maradu ala nifaqi, ana nufin wa'annan munafikan da suka goge akan munafurci. Sanu'adhibuhum fid dunya marratayn, a duniya za mu musu azaba karo biyu, marratan an tariqi tafdihatihim wa hatki astarihim, a karan farko ta hanyar kunyata su da tona asirinsu, wa ja'alihim ya'ishuna fi qalaqin wa hammin da'im, a sanya su su rayu a cikin damuwa mai dawwamiyar damuwa, su rayu a cikin bakin ciki da damuwa. Wal ukhra, ita kuma azaba ta biyun, an tariqi darbil mala'ikati li wujuhihim wa adbarihim, za a yi musu azaba ta biyu ta hanyar mala'iku su riƙa dukan bayayyakin su da fuskokin su, inda qabdi arwahihim, a lokacin karɓar ransu, wa ma yatba'u dhalika min azabihim fi quburihim, da abin da zai biyo bayan wannan na azabtar da su da za a yi a cikin kaburburan su har zuwa tashin alkiyama. A can ne za su haɗu da azaba mafi girma wadda Allah ta'ala ya ta'abirinta da thumma yuradduna ila azabin azim, sannan za a mayar da su zuwa ga azaba wadda take mai girma. Summa yuraddu haula'i almunafiquna ba'da ta'dhibihim marratayn ila azabin azimin fi nari jahannam.
Za a mayar da su bayan an azabtar da su sau biyu, to za a mayar da su zuwa ga azabar wuta wadda take azaba wadda take mai girma, azaba wadda take mai, wato mai matsanancin girma. Ibn Atiya ya ce la khilafa bainal muta'awwilina anna al-azab al-azim alladhi yuradduna ilayhi huwa azab al-akhirah. Babu saɓani tsakanin malaman tafsiri akan cewa azaba mai girma da za a mayar da su zuwa gare ta ita ce azabar lahira. Rubuta tafsirin Ibn Atiya, juz'i na 3, shafi na 76. Allah ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 145, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira. Lalle munafikai suna magangara mafi ƙasa a cikin wuta, kuma ba za ka samu wani da zai taimake su ba. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan Allah ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allah an yatuba alaihim inna Allah ghafurur rahim. Malam Allah jikansa da rahama ya ce wa sinfun akharu qaumun akharun, ya ce da wani sinfi na daban, wa'insu mutane akharuna na daban. Yace akharuna ɗin nan mubtada ne, i'tarafu bi dhunubihim, sun yi i'tirafi, sun yarda da laifinsu, min at-takhallufi, na abin da suka yi na kin fita yaƙin Tabuka tare da manzon Allah, sun yarda sun yi laifi. Wannan na'atuhu ne, na'ati ne na mubtada din. Wal khabar, khabar din mubtada din shine khalatu amalan salihan, sun cakuɗa aiki na ƙwarai, wa huwa jihaduhum qabla dhalika at-takhalluf al-waqi', wanda shine jihadi da suka yi a baya, irin su yaƙin Badar, yaƙin Uhud misali, in sun halarci wa'annan yaƙoƙin, yaƙoƙi da suka yi a baya kafin a zo yaƙin Tabuka wanda ya faru. Ya ce qabla zalika abin nan, wa huwa jihaduhum qabla zalika at-takhalluf al-waqi' fi Tabuk, kafin wannan abin da ya faru na kin fita yaƙi da suka yi a yaƙin Tabuka. Kafin wannan ya faru sun yi jihadi a baya, shine aikin kirki da suka aikata. Aw i'tarafu bi dhunubihim, ko kuma a'a, i'tirafin da suka yi da zunubinsu shine aikin kirkin da suka yi. Aw ghairi zalika, ko wani wannan. Wa akharu sayyi'a, sannan sai suka kuma gauraya shi da wani aiki na daban wanda yake wato mummuna, mara kyau, wa huwa takhallufuhum, wanda shine kin fitar su yaki tare da manzon Allah yaƙin Tabuka. Asallahu an yatuba alaihim, akwai tabbacin cewa Allah zai karɓi tubansu. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Bala ya ce wa hadha sinfu minhu Abu Lubaba wa jama'atu min ashabihi. To wannan sinfi da Allah yake magana a kansa, wanda sun gauraya aiki mai kyau da mara kyau, daga cikin su akwai Abu Lubaba, ya ce da shi da wato abokanansa, takhallafu an ghazwati Tabuk, ba su fita yaƙin Tabuka ba tare da manzon Allah. Summa ahassu wata'at dhanbi, sannan kuma sai suka hango wato nauyin zunubi, cewa zunubi ya taka su, ya hau kansu. Fa tarafu bi zunubihim, sai suka yi i'tirafi da laifuffukansu. Wa nadimu, suka yi nadama. Wa awsaqu anfusahum fi sawaril masjidi, suka daddaure kansu a jikin ginshiƙan masallaci. Lamma balagahum ma nazala fil mutakhallifina, a yayin da suka samu labarin ayoyin da suka sauka suna magana akan waɗanda ba su fita yaƙi ba. Da haka suka je suka ɗaɗɗaure kansu a masallatai, a jikin ginshiƙan masallacin manzon Allah. Wa halafu an la yahullahum illa annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi rantsuwa cewa ba wanda zai kwance su sai annabi. Fa halahum lamma ghafara ko ghufira lahum bi hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya kwance su a yayin da aka gafarta musu da wannan ayar da muke karatu. Walamma utliqu, lokacin da aka sake su, qalu ya rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, hadhihi amwaluna allati khallafatna anka, wannan dukiyar mu ce wadda ita ce ta sa maka ki fita yaki tare da kai. Khudha fatasaddaq biha, ɗauki wannan dukiyar kai sadaka da ita. Wa tahhirna wastaghfir lana, Ka tsarkake mu, ka nema mana gafaran Allah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, ma umirtu an akhudha min amwalikum shay'a, ba umurce ni in karɓi wani abu daga dukiyarku ba. Yace thumma amarahu Allah bi akhdhiha, sannan sai Allah ya umarci manzon Allah cewa ya amshi dukiyan tasu. Aya da za ta biyo bayan wannan, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wannan shine abin da malam, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya faɗa a cikin wannan takaitaccen tafsiri nashi. Ƙarin bayani akan wannan dangantakar ayar da ayar da ta gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana halin munafikai waɗanda ba su fita yaƙi ba saboda wato gujewa yaƙin da kuma ƙaryata manzon Allah da kuma shakka a cikin imaninsu, suka ƙi fita yaƙi tare da manzon Allah yaƙin Tabuka. A nan sai Allah ya shiga yana mana bayanin waɗanda suka aikata zunubi, waɗanda su ba su je yaƙin ba amma kasala ce ta hana su zuwa, da kuma karkata zuwa ga hutu da son jiki, tare da cewa suna tare da imaninsu, sun gaskata manzon Allah, ba su ƙaryata shi ba, amma kuma saboda ragwanci da kasala da son jiki yasa ba su fita wannan yaƙin ba. To sai Allah subhanahu wataala yake magana akan wannan nau'i na mutane, ya ce wa akharuna, da wa'insu na daban, i'tarafu bi dhunubihim, sun yi i'tirafi, karan da ba su ta, sun yi i'tirafi da zunubansu, sun yi i'tirafi da laifuffukansu, ai sun yarda da ma'ana sun yarda da laifinsu da suka aikata. Wannan bayani ne game da halin wannan ta'ifa ta musulmi, wadda ta'ifa ce a cikin musulmi amma masu raunin imani, masu raunin himma da ƙwazo a cikin al'amarin addini. Ana samun su a cikin kowace al'umma. Wasu suna da kazar-kazar a cikin abin da ya shafi addini, wasu kuma ragwage ne. Duk al'amura na addini idan suka taso zaka ga suna ta yi baya-baya, amma ayyukan shaidan in sun taso zaka ga su a gaba-gaba, ko kuma neman duniya, in aka ce kuɗi ne ko ga wani abu akwai samu, to zaka gan su a gaba, ko bacci ba sa yi, ba ragwanci ba gajiya, za su iya awa 5 a tsaye suna jiran wani abu na duniya da za su samu, amma ba za su iya minti 15 a tsaye ba, sai su ce kiyamun lailin ta yi tsawo da yawa, a yi tawashi, ana kama ƙugu, ana haka. Amma inda ce aka yi a yi layi a samu buhu uku uku na shinkafa, zai iya awa 4 tsaye, zai iya awa 4 tsaye bai gaji ba. Amma wannan da ke addini ne sai ka same shi da kasala saboda tasirin shedan da annafsul amara bisu. To ana samun irin wannan, to irin su ne aka samu tun a wancan lokaci, masu nauyin jiki a wajen harkokin addini. Amma aka ce ga samu ko kuma wasu harkokin shedan sai ka gansu su ne a gaba gaba. To ire-iren su ne aka samu wanda ba su da himma da kwazo a cikin al'amuran addini, amma su ba munafikai ba ne bisa magana mafi ƙarfi. Wasu daga cikin malamai suka ce su ma wata ta'ifa ce ta munafikai, sai dai su Allah ya musu gamdakatar da tuba, daga baya sun tuba sun gyara imaninsu. To sai Allah ya ce wa akharuna akharuna wa abanna wa qaumun akharuna aqarru bi dhunubihim bi takhallufihim an al-jihad ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Akwai wasu na daban su kuma sun yarda da laifuffukan su na abin da suka yi na kin fita jihadi tare da manzon Allah yaƙin Tabuka. Qurtubi a tafsirinsa juz'i na 8 shafi na 251 da kuma shafi na 252 ya ce yahtamilu annahum kanu munafiqina wa ma maradu ala an-nifaqi wa yahtamilu annahum kanu mu'minin. Akwai ihtimalin su zama su ma munafikai ne amma ba su goge a wajen munafircin ba, shi yasa ma Allah ya ba su damar tuba. Sannan kuma yana iya ɗaukan cewa su muminai ne amma masu kasala. Khalatu amalan saliha wa akharu wa abanna wa akhara sayyi'a. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sun cakuɗa aiki mai kyau da kuma wani aiki na daban mara kyau. Ay khalatu amalahum as-salih wa huwa jihaduhum fi sabilillahi qabla ghazwati Tabuk. Sun cakuɗa aikin su na ƙwarai wanda shine jihadi da suka yi ta yi a baya kafin zuwan yaƙin Tabuka, da kuma tuba da suka yi daga laifinsu da wani wannan na ayyukan da'a da suka yi ta yi a baya. Bi amalin sayyi, sai suka cakuɗa shi da wani aiki mara kyau, wa huwa takhallufuhum anil khuruji ila hadhihi al-ghazwa, wanda shine kin fitar su wannan yaki na Tabuka. Wa ghairi zalika min al-ma'asi was sayyi'at, da wani wannan na ayyukan sako da suka aikata, wato wanda suka aikata a baya.
To wannan cakuɗa aiki mai kyau da mara kyau da suka yi, wannan sai Allah subhanahu wataala ya ambace su, yake so kuma ya faɗi hukuncinsa a kansu. Hadisi ya tabbata daga Samura bin Jundubin radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce atani laylata atiyani fabta'athani fantahaya abin nan fantahaina ila madinatin bilabinin abin nan bilabinin bilabini zahabin wa labini fidda fatalaqahu rijalun abin nan fatalaqana rijalun shatrun min khalfihim ka ahsani ma anta ra'in wa shatrun ka aqbahi ma anta ra'in. Qala lahum idhhabu faqa'u fi dhalika an-nahr fawaqa'u fihi thumma raja'u ilaina al-hadith. Yake cewa manzon Allah yake cewa wani wato atanin lailata atiyani, wasu masu zuwa guda biyu sun zo min a cikin wannan daren da ya wuce. Fabta'athani, sai suka tafi da ni. Fantahaina ila madinatin, sai muka isa zuwa ga wani birni mabniyatin, wanda yake ginannen birni, an yi masa gini irin na ƙayatarwa, bilabini zahabin, bilabini zahabin, da birgin zinari aka yi gine-ginensa, wa labini fiddatin, da kuma birgin azurfa. Haka aka gina garin gaba ɗaya. Duk inda kaga gini, to ko dai an yi ginin ne da bulo na zinari ko na azurfa. Fatalaqana rijalun, sai kuma wasu mazaje suka haɗu da mu. Shatrun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'i, tsagin jikinsu ya kasance mafi wato kamar mafi kyan abin da kake gani. Wa shatrun ka aqbahi ma anta ra'in, tsagin jikinsu kuma kamar mafi munin abin da kake gani. Ma'ana rabin jikinsu mai kyau, rabin jikinsu kuma mara kyau. Qala lahum, sai su biyun suka ce wa wa'annan mutanen, wa'annan mutum biyu da suke tare da manzon Allah, sai suka ce wa wa'annan mutanen da suka haɗu da su masu rabin jiki mai kyau, rabi mara kyau, sai suka ce izhabu faqa'u fi dhalika an-nahari, ku je ku fada cikin wancan kogin. Fa waqa'u fihi, sai suka je suka fada cikin kogin. Thumma raja'u ilaina, ce sai suka dawo gurin mu. Qad zahaba dhalika su'u anhu, wannan mummunan abu barin jikin nasu mummuna ya tafi, ya dawo mai kyau kamar ɗaya barin. Mun gane wannan. Fasaru fi ahsani surati, suka dawo a mafi kyan sura. Qala li, sai suka ce min hadhihi jannatu adnin, wannan da kake gani ita ce aljannar zama dindindin. Wa zaka manziluka, ka hango wancan, kaga wani gida ga can, to eh to shine gidanka. Qala, sai suka ce amma alqaumul ladina kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabih. Yace su kuma mutanen nan da muka haɗu da su, wanda barin jikinsu mai kyau, barin wato ɗaya barin mara kyau, fa innahum khalatu amalan salihan wa akhar sayya. Su da mutanen da suka cakuɗa aiki mai kyau da wani kuma na daban mara kyau, tajawaza Allahu anhu, Allah ya yafe musu. Allah subhanahu wataala ya yafe musu. Da suka shiga cikin wancan kogin suka fito, shi da kaga jikinsu ya dawo mai kyau kamar ɗaya ɓarin. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 4674. Shine ma'anan faɗin Allah asallahu an yatuba alaihi. Wannan akwai tabbacin Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansu. Ay asallahu an yaqbala tawbatahum wa yaghsila hawbatahum wa yatajawaza an khatayahum. Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansu, ya wanke zunubinsu, ya yafe kurakuransu. Aka yi ta'abiri da asa dan ayi ishara zuwa ga cewa abin da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayansa yana yin sa ne ta fuskar falalarsa, yana yin abin ne ta fuskar falala. Sakayya da Allah yake wa bayi da yafe musu kurakurai da yake yi, duk wannan falala ce ta Allah. Ba aikin ka ba ne zai sa ka cancanci kaza ko kaza, ba aikin ka ba ne zai saya maka aljanna. Duk abin da kaga Allah ya baka na aljanna da falala da rahama, to daga falalansa ne. Dan kada mutane su saki jiki, kullum su kasance cikin tsoro da taka tsantsan. Shi yasa Allah ya amfani da kalmar asa, wadda asalin asa ba ta bayar da tabbaci.
Da a nuna in Allah ya yi nufi, ya ga dama, sai ya karɓi tubansu, in bai ga dama ba fa sai ya ƙyale su. Kamar da Allah ta'ala ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafartawa wanda bai aikata shirka ba, wanda laifinsa bai kai shirka ba, ga wanda ya so. To irinsa ne a nan asa, Allah ya ga dama zai karɓi tubansu, in ya ga dama kuma ya ƙona su. An gane? Wasu daga cikin malamai suka ce ita kalmar asa a duk lokacin da ta bujuro daga Allah, fahiya muhaqqaqatul wuqu', to tana tabbatar da faruwar abu, li'annaha sadiratun min karim, saboda asa ce da ta bujuro, sa rai ne da ya bujuro daga mai karamci. Wallahu ta'ala akramu min an yuqni'a ahadan fi shay'in la yu'tihi iyyahu. Suka ce kuma Allah ya fi ƙarfin ya sa wa bawansa rai akan abu kuma ya ƙi bashi. In dai har Allah ya sa maka rai, to sai ya baka. Ina fata fahimta. In dai ya sa maka rai akan abu, to sai ya baka wannan abu. Da ka asa a nan tana nufin tabbas Allah zai yi mai, zai karɓi tubansu. Alwahidi ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce asallahu an yatuba alaihi. Ya ce qala Ibn Abbas wal mufassirun, Ibn Abbas da malaman tafsiri suka ce asa min Allah wajibun. Asa idan ta zo daga Allah tana nuna wajibi, tana nuna tabbaci. Li'annahu qala, saboda shi Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi a suratul ma'ida aya ta 52. Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi, wato akwai tabbacin cewa Allah subhanahu wataala zai zo da fatahi, zai zo da budi. Allah ya amfani da kalmar asa wadda take nuna yiwuwar abun ko rashin yiwuwarsa. Fa fa'ala zalika, kuma Allah ya zo da budin. An gane? To tunda ko haka ta faru, ya ce asa, akwai tsammani zan zo, wato Allah zai zo muku da budi, Allah zai zo da budi, kuma ya zo da budin. To a nan ma wa kadhalika taba ala haula'i, a nan ma da ya ce asallahu an yatuba alaihim, to Allah ya karɓi tubansu. Yana da a cikin Al-Basit juz'i na 11 shafi na 32. Ibn Taymiyya yake cewa lakin lillahi ta'ala an yujiba ala nafsihi ma sha'a. Yace sai dai Allah yana da damar ya wajabta wa kansa abin da ya ga dama. Walahu an yuharrima ala nafsihi ma sha'a, kuma yana da damar ya haramta wa kansa abin da ya ga dama. Kamar ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya haramta wa kansa zalunci, shi yake da damar ya haramta wa kansa, kuma yana da damar ya wajabta wa kansa abu. Cikin Iktida'u Siratul Mustaqim da Ibn Taymiyyah shafi na 409 ya sake cewa man kana mu'minan wa amila salihan ko wa amila amalan salihan liwajhi Allah ta'ala fa inna Allah la yazlimuhu. Duk wanda ya kasance mumini ne kuma ya aikata aikin kirki kuma ya yi shi dan Allah, to Allah ba zai zalunce shi ba. Bal yusibuhu alai, Allah zai bashi lada akan wannan aikin. Wa amma ma yaf'aluhu min al-muharram al-yasir, amma abin da mutum zai aikata na haramun wanda yake kaɗan ba mai yawa ba, wanda ba zai rinjayi ladansa ba, fa yastahiqul uquba, mutum zai cancanci uqubar wannan zunubin. Wa yurja lahu min Allah tauba, kuma ana yi masa fatan samun tuba daga Allah, kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhi. Yace wa in mata wa lam yatub, idan kuma ya mutu bai tuba ba, fa hadha amruhu ila Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wannan al'amarin sa ya koma wajen Allah. Huwa a'lamu bi miqdari hasanatihi wa sayyi'atihi, Allah shi ya san yawan kyawawan ayyukansa ya kuma san yawan zunubansa. La yushhadu lahu bi jannatin wala nar, ba a yi masa shaidar cewa dan aljanna ne ko dan wuta ne, kuskure ne wannan. Bi khilafil khawarij wal mu'tazila, sabanin khawarij da mu'tazilawa, fa innahum yaquluna, su suna cewa inna man fa'ala kabiratan ahbatat jami'a hasanatihi, suna cewa duk wanda ya aikata laifi guda in dai ya kai matsayin kabira to yana lalata dukkan aikinsa. Da mutum ya yi zina a wajen khawarij yan Boko Haram wannan, da kuma wajen mu'tazila, da zarar mutum ya aikata zina ko ya sha giya ko ya yi ƙarya, to duk aikin da ya aikata gaba ɗayansa ya lalace, duk aikin ya lalace. Su a wajensu ya kafurta. A wajen khawarij jininsa ya halatta tun daga duniya. A wajen mu'tazila kuma yana manzila bainal manzilataini, yana tsaka tsakiya.
Shi bai faɗa kafirci ba gaba ɗaya, amma kuma ya baro mu imani, baya tare da imani, sannan kuma bai shiga kafirci ba, yana tsaka tsakiya. Amma in ya je lahira bai tuba ba, zai dawama a wuta. Wannan shine wato matsayin Mu'tazila akan wanda ya aikata kabira. Ibn Taymiya ya ce wa Ahlus sunnati wal jama'a la yaquluna bi hadha al ihbat. Amma Ahlus sunna wal jama'a ba sa faɗar wannan lalacewar aikin gaba ɗaya dan mutum ya aikata zunubi. In shirka ce mutum ya aikata, to tana lalata masa aiki. La in asharakta la yahbatanna amaluka. Idan kai shirka, aikinka zai lalace. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Sun kyamaci abin da Allah ya saukar, wanda wannan kafirci ne, to sai aikin su ya lalace. Amma kabira min al-kaba'ir ba ta lalata ayyuka. Bal ahlul kaba'iri, masu aikata kaba'ir, ma'ahum hasanatun wa sayyi'at, suna da kyawawan ayyuka kuma suna da munana. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a wa amruhum ila Allah. Al'amarin su kuma yana wajen Allah. Wanda ya tuba daga duniya, Allah zai karɓi tubansa tabbas, inda ya yi tuba mai kyau da ya cika sharuɗan tuba. Wanda bai tuba ba, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi azabar wannan zunubin kafin a cire shi a maida shi aljanna. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 11, shafi na 661. To wannan ayar tana nuni zuwa ga cewa ashe duk wanda ya cakuɗa ayyuka, ya cakuɗa ayyukan kirki da marasa kyau, an same shi da ayyukan ƙwarai, yana sallah, yana azumi, yana zakka da sauransu, kuma a gefe guda ana ƙarya, ana annamimanci, ana ɗan abubuwa haka na zunubai, wani ma yana yan shaye-shaye, wani yana zina, wani yana cin riba, wani yana kaza, amma kuma a gefe guda yana yin abubuwa na alkhairi. Ya cakuɗa ayyukan imani da kuma ayyukan saƙo. Irin waɗanda suke yin ƙarfin hali su yi ta aikata zunubi, a same su kuma da tafsiri a wajen aiwatar da wajibai, masu irin masu sakaci da sallah da sauransu, suka dawo suka yi itirafi da laifinsu, suka yi fatan samun gafaran Allah, suka ajiye imanin su ƙarƙashin kwaɗayi da tsoro. To wa'innan sun fi kusanci zuwa ga samun kuɓuta daga wannan zunubin, sun fi kusa zuwa ga samun gafaran Allah. An gane ko? Wanda ya yi ya cakuɗa ɗin, amma kuma duk da haka akwai tsoro a zuciyarsa, yana kwaɗayin lada, yana fatan rahama, yana tsoron azaba. Kuma in yayi abin zai ji yayi nadama, ransa ya ɓaci, bai ji daɗi ba. Wannan duka alamomi ne na tuba. To wannan shi aka fi sa ran ya samu kuɓuta daga wa'annan zunubai nashi, Allah ya masa gamdakatar da tuba ko ya yafe masa. Amma wanda ya cakuɗa kuma babu wani abu na itirafi akan laifinsa, bai nuna ya yarda da laifinsa ba, ya doge akan laifin, bai nuna wata nadama ba, kuma bai gushe ba yana mai dogewa akan zunubin, fa innahu yukhafu alaihi ashadda al-khawf. To wannan ana ji masa tsoro, tsoro wanda yake mafi tsanani, saboda shi bai yi i'tirafi ba, baya ma jin kamar yana laifi. Wani ma yana laifin yana jin daɗi, yana jin kamar burgewa ne, yana jin farin ciki, yana ganin kai da baka yi ma kamar ba ƙauye ne kai misali. Shi alfahari ma yake da laifin. To wannan ana ji masa tsoro, matsanancin tsoro. Sannan muna fahimtar cewa lokaci ne, to mun fita daga cikin wannan gabar ba. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan gaba ta asallahu an yatuba alaihim. Da fatan abin mu faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.